Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan har masu jinmu da sauraron mu ba su manta ba, ko kuma in ce idan har suna fiye da mu, wato al'amarin da ya jibanci rashin lafiyar Maryam Yahaya, an kai ruwa an kai rana, yayin da kowa ke faɗan irin nashi fahimtar da irin nashi falsafar akan dalili ko kuma makasudin rashin lafiyar jarumar. To haƙiƙanin gaskiya yanzu dai tabbas ana tunanin an gano wato wanda ya wata ƙullalliya wanda har jarumar ta faɗa ko kuma in ce ta afka cikin wannan hali wanda ake tunanin rayuwarta ma ya nema baki ɗaya, amma Allah ya tseratar da ita a bayyanar wani malami da ya agaza wajen karya asirin da aka yi mata. Amma dai ku biyo mu don jin cikakken bayani. Kamar yadda kowa ya kwana da sani cewa jaruma Maryam Yahaya ta shafe tsawon watanni masu dama tana fama da jinya ko kuma ce rashin lafiya wanda aka kasa gane kansa. Duba da cewa dukkan asibitocin da aka sani na ƙwararru ne an garzaya da jarumar, amma an yi kowane irin hoɓɓasa, amma abin sai gaba yake, yayin da su kuma likitoci suke cewa ba su ga komai game da gwaje-gwajen ba, wanda illa abin da ya shafi malaria da typhoid wanda shine suka gani tattare da jarumar, wanda aka ɗauki dukkanin matakai wajen ganin an bata taimakon gaggawa, amma al'amarin ya ci tura. A wata majiya da muka samu cewa jarumar har fitar da ita aka yi a ɓoye domin nema mata magani, amma al'amarin dai ya ci tura, wanda hakan ne ya sa hankalin iyayenta da kuma 'yan uwanta da abokanan arziki ya tashi, suke ganin cewa wannan cuta ba haka kurum ba, domin da an yi tunanin irin cututtuka ne da Allah Subhanahu wata'ala ke jarraban bayansa domin gwada imaninsu. To amma sai ake ganin wannan akwai dalili ko kuma akwai ummul aba'is, wato wanda ya zama sila na iya haifar da wannan matsaloli. Haka ne yasa aka durkufa wajen kasancewa cikin addu'o'i na yau da kullum domin nema mata agaji da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala. Haka dai aka ci gaba da yi, kuma cikin ikon Allah sai aka yi karo da wani malami wanda ya yi ƙoƙarin duba dukkan al'amura da suke wakana wajen bata agaji. Nan ne fa malamin ya habzi da ganin cewa wato dai wani mawaƙi ne wato yi wa jarumar wani asiri, wanda hakan ma ya ce wato shi mawaƙin ya nemi rayuwar jarumar ne, amma kuma cikin ikon Allah, Allah ya tsare ta, wato kwananta bai ƙare ba da sauran numfashinta a wannan duniyar, shi yasa har yanzu take raye. Amma dai cikin ikon Allah ya ce dai ana kan ƙoƙari wajen karya wannan asiri kuma an yi nasara, insha Allahu za ta dawo daidai. Daga nan malamin da ya ci gaba da yi wa ita wato jaruma Maryam Yahaya ruƙiya, sannan kuma yakan rubutu wato na Alkur'ani mai tsarki yana bata tana sha, wanda cikin ikon Allah kusan kullum malamin yakan turo da rubutu ko kuma ya zo da kansa domin duba jikinta. Nan ne dai aka fara ganin sauyi da canje-canje na fara samun warakar jarumar, wanda yanzu cikin ikon Allah har ta ɗan fara iya magana tana gane mutane, wanda saɓanin da ba ta iya gane wanda suke kanta, balle ta iya gane kowa domin ta fita daga hayyacinta kuma dukkanin garin jikinta ya sauka, iya kwaye idonta kake gani. Lallai wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya ce dai sammu aka yi mata mai ƙarfin gaske wanda aka nemi rayuwanta, amma dai Allah ya tsarar da ita daga afkawa cikin wannan mugun al'amari. Malamin ya ce wajibi ne a ci gaba da yi mata addu'o'i, sannan ana sauke mata Alkur'ani mai tsarki, sannan kuma kazalika wajibi ne a ci gaba da gudanar da abin da ya kamata domin ganin an tsare ta daga sharrin waɗannan miyagu wanda suka jefo mata irin wannan baƙin sammu wanda aka nemi rayuwar jarumar domin a kashe ta, amma dai Allah ya tsayar da ita sakamakon bayyanar wannan malami.
To cikin ikon Allah dai, duk da kasancewar wannan malami ya bayyana sunan shi wannan mawaƙi, amma dai a bisa maslaha da aka gabatar a wato masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, da mawaƙin fitacce ne, an ce dai a jinkirta kar a bayyana sunan shi, a ƙyale shi dai yarinya ta gama samun lafiya. Amma dai an riga an san waye, kuma wanda suka sani ana kallon shi da wannan baƙin.